Macen Sirri, babi na 12. Don Allah kar a manta da danna mana subscribe idan wannan ne farkon sauraron ka. Ta ce, "Wayyo Allah na." Da sauri ta lafo kanta, ya ce, "Tashi mu je ki alwala." A shagwaɓe ta miƙe suka nufi toilet, ya taimaka mata ta yi alwala, ta zo ta kabbara sallah. Bayan ta idar ne ta gaishe sa, ya amsa, ya tashi tare da cewa, "Zo ki ji." Miƙewa ta tunanin ki sallayar hannunta ta matso dab da nashi, ya shafi breast ɗinta, kana ya ce, "Ki kular min da kayana, za ni in gaishe da Mommy." Bai jira me za ta ce ba ya fice. Kai tsaye part ɗin su Mommy ya yi. Yana shiga da sallama ya sami Jamila, 'yar aikin gidan Ummi, suna jera abinci a dining. Da murmushi ya kalli Jamila da ta amsa masa sallama, ya ce, "Yau babu gaisuwa ne, ƙanwata?" Kanta a ƙasa ta ce, "Yaya, ina kwana?" Cikin fara'a da ka gansa ko bai faɗa ba ka san an yi sabon aure, duba da yadda annuri ke fita a fuskarsa. Ummi ma ta gaishe sa ya wuce cikin. Knocking ya yi wa Mommy tare da sallama. "Shigo," Mommy ta ce tana jiran ƙarasowarsa. Zama ya yi kan kujera mai zaman mutum ɗaya tare da ɗan durƙusawa ya ce, "Barka da safiya, Mommy na." "Yauwa, barka son. Ya amarya?" Kansu da ta ƙasa ya ce, "Mommy tana lafiya, ita ma za ta shigo anjima." Mommy ta ce, "Masha Allah, ɗauki breakfast ɗinku." "No Mommy, Jamila ta kawo." Daga haka ya fice saboda ya san jiya ana ɗaura aure Daddy ya wuce Kano. Falo ya dawo ya sami Jamila da ke shirin zama cin abinci, ce, "Ƙanwata, ki kawo mana abinci." "Tom," Jamila ta ce still kanta a ƙasa har yanzu. Haɗa kayan abinci ta yi a basket ta koma ɗakin ta, shi ko ya fice. Jamila na komawa ɗakinta ta hau dirire ƙafafu tare da cewa, "Tsabar wulaƙanci, ga 'yar aiki a nan, ni ce zan wani kai musu abinci." Ta ɗauko farin mayafi ta yafa a kanta, dama riga da siket ne a jikinta 'yan kanti masu ruwan hoda. Ta sauka daga step ɗin cikin sauri, ta ɗauki kwandon abincin ta nufi part ɗinsu. Da sallama ta shiga, kasancewar ƙofar falon a buɗe take. Ƙamshi mai sanyi ne ya doki hancinta har tana lumshe ido. Ta ƙara kwaɗa sallama ta ji shiru, har ta ajiye za ta juya ta ji Sudais na cewa, "Ƙanwata, afuwan, ga mu nan." Juyowa ta ta gansu manne da juna, hannun Sudais a waist ɗin Intisar. Ita kuwa Intisar ta sanya hannunta a ƙirjinsa, da alamu shagwaɓa take zuba masa. Wani wahalallen yawu Jamila ta haɗiye tare da ƙaƙalo murmushi, ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "Antinmu, barka da fitowa." Cike da murmushi Intisar ta ce, "Yauwa Jamsi, ya sanyi?" Ita ma Jamila murmushi ta yi kana ta ce, "Sanyi alhamdulillah, na kawo muku breakfast ne." "Ok," Intisar ta ce. Jamila ta nufi dining da shi, su ma suka wuce dining ɗin. Bayan Jamila ta ajiye ta juya za ta tafi, Sudais ya dakatar da ita tare da cewa, "Je kicin ki kawo mana cups da plates." "Tom," Jamila ta ce, ta je ta ɗauko ta kawo, za ta kuma tafiya a karo na biyu. Intisar ta ce, "Oh sis, ki zo mu yi mana, ko kin karya ne?" "A'a," Jamila ta ce tare da cewa, "Idan na je zan yi a gurin Mommy." Cikin ba da umarni Sudais ya ce, "Oya, zauna ki a nan, ke daga yau ma a nan za ki dinga breakfast. Kuma ki dinga taya Intisar aiki saboda bana son abincin masu aiki." Fuska kamar za ta ce wayyo Allah ta dube su tare da neman guri ta zauna. Sudais ke ba Intisar tea a baki da soyayyen dankali da biredi mai haɗe da ƙwai, har ta ƙoshi ita ma ta shiga bashi. Iya haushi Jamila ta kwasa, dan ganin take dama saboda a raina mata wayo aka yi hakan ba don komai ba. Bayan sun gama ta tattara ta kai kicin ta wanke ta haɗe su guri ɗaya, saboda a halin yanzu so take ta gudu, kuma ta ƙofar baya za ta bi inda ba za su ganta ba. Basket ɗin ta ɗauka ta tafi saɗaf-saɗaf ta wuce ta gudu ta nufi side ɗin Mommy. Tana shiga ta sami Sudais da Mommy tsaye, hannunsa riƙe da key. Ya wurge ta da mugun kallo tare da cewa, "Mommy, wallahi zan saɓa wa Jamila." Cikin son jin me Jamilar ta yi, Mommy ta ce, "Me ta yi?" Sudais ya ce, "Cewa na yi ta zauna tare da Intisar su dinga aiki amma ta dawo." Mommy na dariya ta ce, "So kake ka mayar da ita 'yar aiki?" Sudais da ke hararar Jamila ya ce, "Wallahi Mommy, ba zancen maida ta 'yar aiki ba ne, kawai dai ta dinga taya ta ne, ai za ta dinga dawowa gurin ki." Cikin amincewa Mommy ta ce, "To shikenan, ta zo ta koma, amma za ta bar kayanta a nan." Fur Sudais ya hana, wai zai koma aiki sati mai zuwa, sai dai dole Jamila ta koma da kayanta gidansa. Dole Mommy ta haƙura saboda tana ganin tunda Intisar ta nuna tana son Jamilar ba za su sami matsala ba. Mommy ta kalli Jamila ta ce, "Kar ki damu 'yata, ai muna tare, ki koma can gidan, saboda idan ba haka wa kaɗaici zai dame ta." Rai ɓace Jamila ta haura sama ta zuwa ɗakin ta zube kan bed tare da sakin marayan kuka a fili ta ce, "Ni yaushe zan iya ganin wannan baƙin cikin? Wannan wace irin rayuwa ce? Kamar ma suna yin abin ne da gayya wallahi."
To idan na koma abin da zan gani ai sai ta fi haka. Ba shi ya dawo gida ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Lokacin Intisar ta sha make-up, ta haɗe cikin riga da wando na jeans da t-shirt fara. Kan tana sanye da hula kasancewar wandon baƙi. Jamila na zaune kusa da Intisar suna kallon hankalinsu ya tafi. Intisar ta ce, "Kin ji my hubby har yanzu?" Cikin ƙarfin hali Jamila ta ce, "Ƙila sai an yi magariba zai dawo." Suna cikin magana suka ji sallamarsa. Da sauri Intisar ta miƙe ta faɗa jikinsa da gudu tare da rungume su ta ce, "Na yi missing ɗinka, mijina." A hankali Sudais ya cire hular kansa kana ya ce, "Mu je ki bani shayi." Ya sa hannu daidai saitin cikinta ya ce, "Yunwa nake ji." Juyawa Intisar ta yi ga Jamila kana ta ce, "Please sis, ki haɗa wa brother tea." "Tom," Jamila ta ce, ta miƙe ta nufi kicin. A zuciyarta ta ce, "Shegu 'yan iska kawai." Tana gama haɗawa ta ajiye a dining ta dawo ta zauna. Jin har ana kiran magariba ba su fito ba ya sa ta wucewa ɗakinta ta bar shayin a dining. Sai da aka shiga sallah sannan Sudais ya fito ya tafi masallaci. To masu sauraro, bari mu dakata.